Abin takaici matuƙa, wai wani soja mai muƙamin two-star shine ya je ƙarƙashin posting ɗin da Adam Ashaka ya yi, ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda baka ji kunya ka fito ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to haka ba za mu ji kunyar fitowa mu zage ka ba. Allah ya tsine maka albarka, Allah ya haɗa ka da masifar da ba za ka iya ba, Allah ya saukar maka da nau'in azabar da ya ga dama, Allah ya hana ka jin daɗi a duniya da lahira. Wallahi wallahi da zan ganka ido biyu, ni Khadija Nasir Ziyara, sai na kashe ka da hannuna ko mi mutuwar kasko. Mutanen nan rainin wayansu ya yi yawa, yanzu abin nasu ya dawo haka kawai fa, haka kawai fa, ba wani aka taba ba, ba komai ba, saboda neman rigima yana takama shi soja ne. Kai mala'ika ne? Dan kana takamar kai soja ne, kai mala'ika ne? Ko an gaya maka tsoronka ake ji da za ka fito ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai kuma a ƙyale ka? Wallahi wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Wallahi iri irin ka, zuri'ar ka ba za mu bar su ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Rayuwa ta fansa ce akan Annabi Muhammad da duk abin da na mallaka. Wallahi ka fito ka zagi Annabi Muhammad saboda kana takamar wai kai soja ne, two-star, two-star uwarka, ɗan iska, jaki, dabba, ƙazami mai kaya ɗaya. Wannan rainin hankalin naku ya fara yin yawa. Zagin Annabi Muhammad kun mai da shi kamar wani abun wasa. Wai kuma musulmi sai su zuba ido, su zuba muku ido, ku ringa ci masa mutunci kuna zagin sa. Nan fa ko sati 3 ba ai ba na fito na yi bidiyo akan cin mutuncin da wani ƙazami mai riga ɗaya wa Annabi Muhammad. To yanzu ma saboda kai tsinanne ne, ka ci kutumar ubanka kai da mukamin soja two-star ɗinka. Tsinanne, ɗan iska, jahili. Wallahi da zan ganka ni zan kashe ka da hannuna. Ba na jin tsoron kowa wallahi akan Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine mafi girman daraja a zukatan al'ummar musulmi, amma yau an samu wasu jakai daga cikin jakuna. Wallahi ba wanda zan cire. Yanda ba kwa jin kunyar ku fito ana zaman lafiya ku ci mutuncin Annabi, wallahi ba wanda zan cire a cikin ku. Babu wanda zan cire a cikin ku saboda ba tsoron ku ake ji ba. Mu idan mazan sun kasa, mu mata za mu iya. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin komai wallahi. Wannan lamarin fa ya zama ba kawai rashin mutunci ba ne, wannan wani cin zarafi ne ga addini da suka bullo da shi wa'annan mutanen, saboda sun san babu yanda za a yau a ce musulmi ya kafe wani abu da suke bauta ma ko suke ɗaukar su a matsayin Allah ya zaga. Wallahi musulmi ba shi da wannan ɗabi'ar. Duk inda musulmi yake zaka samu musulmi mai son zaman lafiya ne. Haka kawai fa wai wani Adam Ashaka ya yi posting. Adam Ashaka kamar muƙabala suka zauna suka yi, kawai ya je wannan cin mutuncin. Zan ɗora muku ku gani, wallahi zan sa muku ku gani. Duk da an ce yanzu ya ma ake cewa gidan soji ko rundunar gidan soji ta yi magana akan cewa za ta ɗau mataki a kansa. Wallahi in ba ta ɗauka ba ma mu za mu ɗauka. In ma ba ta ɗau matakin ba, mu sai mun ɗauka. Duk abin da zai faru sai dai ya faru, ko kuma a yaƙin duniya na uku. Ai ba tsoronsa ake ji ba. Mala'ika ne kai? Ina ruwanmu da wani two-star ɗinka akan Annabi Muhammad? Kowa ya taɓa Annabi, ko shugaban ƙasa ne, wallahi sai ya ji mu, sai mun ƙaddamar masa. Bare kai mayunwaci, kare, ɗan iska. Idan baka san waye Annabi Muhammad ba, bari mu gaya maka kaɗan daga cikin halayyarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ne da Allah ya aiko domin rahama ga talikai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a inda ya ce a cikin Alƙur'ani, "Ba mu aike ka ba sai domin rahama ga talikai." Allah ya faɗi haka a cikin Suratul Anbiya aya ta 107. Saboda haka duk wani zagi ko cin mutunci a gare shi abu ne da ke tayar da hankali da ɓacin rai ga dukkan musulmi. A matsayinka na jami'in soja wanda ake sa ran zaka mutunta tsarin ƙasa da kuma mutunta dokar ƙasa, ashe jaki ne, jahili, dabba, ba abin da ka sani, ɗan iska marar mutunci, shege, ƙazami, baƙi mai baƙar aniya. Sannan a matsayinka na jami'in soja, ana son a same ka da haɗin kai ne a cikin al'umma, ba raba kai ba. Jaki, dabba wanda bai san abin da yake yi ba. Kai a sojojin ma jaki ne.
Wallahi wallahi wannan da zan gan shi ko wani zancen ake yi. Ɗan iska, ƙazami, jahili, baƙi mai baƙar aniya. Ka fito fili mana. Mu mun fi son ma gwamnatin ta bar mu mu ɗau dokar a hannunmu, tunda abin naku ya fara zama iskanci da rashin mutunci. Sau dubu sai ne maka bidiyo 100, tsinanne, sai ne maka bidiyo 100. Kuma muna nan muna roƙon Allah, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya haɗa ka da masifar da ba za ka iya ba. Ya Allah, duk wani abu na jin daɗi ka janye tallafi akan wannan tsinannen baƙi mai baƙar aniya. Allah ya haɗa kafataninku tun daga kan kakanka, kakan kakanka na ba ma san me zance ba. Tsinanne, Allah ya tsine maka albarka. Na ma fasa yin raddin na ilimi, na jahilcin zan maka kamar yadda kake tunanin kai jahili ne. To bari mu biyo da ku ta hanyar da kuke so. Ku an gaya muku tsoron ku ake? Kana arewacin Najeriya ka zagi Annabi, ubanka ya ci ubansa, ɗan iska. Ga ku kalli zagin da ya ku gani. Matsiyaci, tsinanne.